Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ban danka shi ba, don Allah Allah dai nake ya matsa in samu in shige, tun bai min wani muguntar da ya saba min ba. Kina ji ko? Duk sanda na ji kin faɗa wa wani zuwan Adda sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan. Kowa ya miki tsaye yau. Da sauri na ce to kawai na ɗan gauta shi na wuce. Tun riƙon da ya min rannan nake matuƙar tsoron Yaya Sadiq. Dan na daɗe Manjo na shafa min rob a gurin don ciwon da hannun ya dinga min. Ina shiga gidan na manta da gargaɗin da Yaya Sadi ya min saboda ɗoki. Na fara ba Atika labarin zuwa Adda da daɗin da nake ji wurinta idan ta zo, don ita kaɗai ke nuna min kulawarta sosai. Mahaifiyata yanzu ba zan iya tuna daɗinta ba tunda tun ina ƙarama aka raba mu. Ko hutun da na je gurinta ban ji daɗin shi ba. Ga rashin sabo ga kuma matsin mutanen gidansu. Kullum muna fat ɗinta zaune sai kuma idan mun je gidan Amma wanda ba kullum ake zuwa ba, da ƙyar na sati 2 na dawo Azare. Ashe tafiyar safe Adda ta yi, ina can gidan su Atika ashe har ta iso ban sani ba. Sai da aka aiko kirana daga gidanmu. Ko da na je ban samu ko da na je na samu Adda ta iso kuwa, da murna na na tare ta a hanyar. Ƙanƙame mata jiki ne ina faɗin oyoyo Addana. Ta riƙe ni tana faɗin kai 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 Fatima. Ke ce kika wannan girma haka kamar na shekara ban ganki ba. A'a tubarkallah masha Allah. Yarinya ba inda ta rago mahaifinta wurin kama. Wannan ai kamar photocopy ɗin marigayi ne. Sai dai da yake ke mace ce kin ɗan ɗara shi kyau gaskiya. Na ce Adda yaushe za ki koma ne? Ka ji min ya daga shigowarki sai tambaya. Ina dai yanzu ta iso ko? Kya bar ta dai ta huta ko? Manjo, na matsi mu bar garin nan ne wallahi mu koma Azare. Sai dai dan Atika ce ba na son barin garin. Na juya gurin Manjo da ke kallo na ina magana na ce Manjo, kin ga Na ce Manjo, kin ga mugun nan ko ɗazun sai da ya tashi zai ƙara mazgata. Allah kaɗai ya ƙwace ni a hannun shi. Da yau sai dai kika an kawo ni kakkarye a gidan nan. Manjo ta ce kina nufin yaron nan Sadi bai fita hanyar ki ba har yanzu? Adda ta kura mana ido tana sauraron zancen mu da Manjo ta ce ba dai dukkan ƴar da yaran nan ke yi ba. Manjo, ina Fatima ina wannan yaron har da zancen duka a ciki. Ke ma kya faɗa dai. Ni yanzu kullum addu'a nake Allah ya kawo mana mafita a gidan nan mu tattara mu bar musu gidansu. Manjo, yanzu ma zancen Fatima ne ya kawo ni garin Yanzu ma zancen Fatima ne ya kawo ni garin nan. Dan mun yi waya da mahaifiyar Fatima akan tana son zaman Fatima ya koma gurinta. Baki na turo gaba ina faɗin ni ba inda zan tafi in bar Manjo na, ni gaskiya a bar wannan maganar addanmu. Idan kin so ki kama bakinki kawai, ba wanda ya isa ya raba ni da ke a ruwa sai Allah. Sai Allah daga Manjo sai amma ke kike kira na da a ruwa a duniya kan cewa an haife ni lokacin marka sosai. Ranar da aka haife ni tun asuba ake ruwa har yamma. Wannan dalilin ya sa tsoffi ke kira na da a ruwan da suke ce min ita da Amma 'yar birni kamar yadda na laƙa mata. Saboda abubuwan more rayuwar da na gani a gidanta lokacin da na je musu hutu. Manjo ta ci gaba da faɗi cikin hawaye, ‘yar ita kaɗai nake gani in tuna da Abubakar a duniya. Tana ɗebe min kewar ubanta da na rasa sosai a rayuwata. Barin jikin Adda ne na koma wurin Manjo na maƙe a jikinta kamar a lokacin za a raba ni da ita nake ji. Na ma san faɗi ne kawai, Manjo ba za ta taɓa bari a raba mu ba. Duniya ba za a taɓa bari a raba mu a duniya ba, don haka na saki ajiyar zuciya. Dan jin Manjo nake a raina kamar ita ta haife ni a duniya. Ban da wani wanda na shaƙu da shi irin Manjo na. Don haka nake ɗaukar ta komai nawa, ita ce uwa da ubana da na sani, kamar yadda kowa ya san daɗin mahaifin shi.
Jin abin da Manjo ta ce ya sa Adda ta ja bakin da ta yi shiru, sai ɗauko wani hirar ta yi, don dai kawai ta kwantar mana da hankalinmu a lokacin ta yi hakan. Dan ta manta ina ɗakin ta kawo wannan maganar, don a gaskiya yanzu ta fi buƙatar mahaifiyata ta ɗauke ni ko don bayanin da ta yi mata a kan rayuwata a nan gaba. Ni dai tun wannan lokacin ban ji an ƙara tada zancen ba, ban kuma tayar musu ba tunda na nuna ban son zama da mahaifiyata ɗin. Zaman da Ada ta yi da mu na ɗan kwanaki zama ne na jin daɗi a gare mu, don da kanta za ta girka mana abinci mu ci sai mun ƙoshi. Hakan ya sa na rage shiga gidan su Atikar da nake yi yanzu, wanda dama ashe yunwa ne ke kai ni gidan ban sani ba. Ga gyaran da nake samu ko ban wa Allah ga gyaran da nake samu. Wanka biyu ne yanzu dole in yi shi. Dan sai dai ta ce min ga ruwa can a banɗaki in tashi in je in yi wanka. Tun ina ƙi har na zo na saba da hakan. Lokacin da na ga ta fara shirin komawa garin da take aure, sai kuma hankalina ya tashi sosai, nake jin kamar in bi ta mu tafi tare. Sai dai kuma ba zan iya barin Manjo na ba a lokacin. Amma na zaune saman sallaya da ta ƙare sallarta la'asar. Ta na ƙare sallar la'asar ba ta ɗaga a wurin ba tun bayan idar da sallar nata. Alhaji Sani da ya dawo kasuwa a lokacin ya nufo fat ɗin nata. Jin muryar shi yasa ta ɗauko kai cike da farin ciki tana mai amsa mishi sallamar shi a cikin fara'a da sakin fuska irin na ɗa da mahaifiyar shi. Yayin da har sai da ya samu guri ta ga ya zauna, hankalinta na a kansa. Tana duban su shi da yara biyun da ya riƙo ma hannu cikin so da ƙauna kamar kullum. Hannu ta miƙa wa yaran su zo inda take, sai yaran suka noke alamar ba sa zuwa gurinta a lokacin. Ta ce, lallai yau don kun ga ubanku shine za ku yi min butulci irin haka. Har da kai Hussaini da nake ganin ka fi dama a gurin ƙiwa. Shi wannan dama zubin wansa ne sak ya kwaso wurin miskilanci. Bai rage wa Umar komai ga hali ba. Gashi suna da zubi da shi sosai, da Umar ya yi aure sai a ce yaran nan nasa ne wallahi. Alhaji Sani ya yi dariya don jin abin da ta faɗa, yana shafa kan yaran ya ce, a'a, ashe ba ni kaɗai ke ganin hakan gare su ba. Hajiya, idan sun yi wani abun sai su tuna min da Umar lokacin da yake ƙarami. To abun ne baya faɗuwa a gidan nan sai ya zama ƙaramin magana. Tunda uwar su Umar ɗin na faɗin yaranta kamar su daban, sun fi kowa zubin kyau a gidan nan. Cikin ɗan tsuke fuska cike da damuwa ya ce, Hajiya, ko ba ta son a danganta ta da yaran nan, yaya za ta yi? Tunda Allah ya nufa za su fito a tsatso ɗaya. Halin Jummai yanzu ya canza gabaki ɗaya, sai addu'a. Amma ni ban taɓa ganin kishi irin nata ba a duniya, mace sai ka ce ba ta tunanin makomarta. Babu garin Allah da zai waye yanzu Jummai bata tayar min da hankali ba a gidan nan. Dan kawai na ƙaro mata abokan zama. Kamar da can da zan aure ta ne mata alƙawarin ban ƙara aure ne. Ki duba yanzu yaron nan da ke can ya zaman shi ya ƙi ya dawo gida tun da ya ƙare abin da ya je nema a ƙasar. Ai ya kamata a ce ya dawo gida yanzu dai. Amma ita Jummai ta ƙi gane abin da nake nufi da dawowar nasa gida a kan lokaci. Yanzu shekara 5 kenan fa da ya gama karatunsa. Wai sun ba shi aiki a can England ɗin. Duk wani aiki da zai yi can yanzu akwai makamancin shi a nan ƙasar, amma ita ta ƙi ta gane hakan. Sun haɗa kai da shi, duk lokacin da zan mai maganar gida sai ya kai ƙara na gurinta. Na san kuma ba komai ba ne sai ɗan abin da take ganin yana ɗan turo mana nan yake tsone mata ido kawai. Tun da ya fara magana ido kawai ta tsira mai tana sauraren shi har lokacin da ta ji ya yi shiru ga maganar. Ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, ni ma dai wannan zaman da yaron nan ke yi ƙasar masu jajayen kunnuwan nan bai kwanta min a rai ba sam. Duk da dai nagari ai duk ɗa nagari ai a gida aka san shi. Ka ga abin da yake yi, sai kuma ka dawo gida a nan ka gama. Amma me ya amfanin zaman shi a can, shi ba iyali ba ya ajiye ba. Balle a ce dan su yake can zaune. Wani ƙasar kuma da hakan ne ma ai hankalin kowa zai fi kwanciya da shi ko da yana can ɗin. Sai dai ina ganin ita uwar ba ta tunanin hakan gare su. Dan ɗan abin da suke aiko mata ɗin da shi, nan tana ta fankama wa mutane ita ta iya haihuwa. Kamar ta san abin da Allah zai mayar da sauran yaran nan gaba idan Allah ya raya mana su, ai shi mutum ba a gama halittarsa sai ranar da ya mutu.
Zaman su gida shine ƙimar su da cikar kamala a garin nan. Dan ba abin alfahari ba ne a ce ɗanka ya koma wata ƙasar na uwa duniya ba tare da iyali ba. Alhaji Sani ya sunkuyar da kanshi ƙasa yana nazarin maganar tsohuwar da ya girgiza mishi zuciya. Ya kasa furta komai ga hakan. Sai dai a zuciyarsa yana sawa dole ne yaran nasa su dawo gida yanzu. Don gaskiya mahaifiyar tasu ta faɗa yanzu. Don haka zai ɗauki mataki a kan komai. Da haka ya tashi ya mata sallama tare da yaran ya nufi hanyar fita daga fat ɗin cikin sanyin jiki. Bayan yi wa mahaifiyar tasu sallama, yana aiki a shago kira ya shigo mai, bai dakatar da abin da yake yi ba don kada lissafin ya kuɓuce mishi. Sai da wayar ya tsinke inda ba lokaci, wani sabon kiran ya ƙara shigowa again. Don haka ne ya dakatar da aikin ya rarumi wayar nasa a cikin fushi. Sai dai ganin wanda ke kiran shi ne ya sa ya katse fushin yana mata sallama tare da faɗin, "Allah ya bar min antina ta kaina, ya gida? Ya wajen su Inna kuma?" Ta ce, "Ahmadu, lafiya ba lau ba." Da sauri ya tare ta yana faɗin, "Anti, me ke faruwa a gidan?" Ta ce, "Wallahi jikin baba ne ya ƙi daɗi, yau kwana 3 kenan. Yau ma dai jikin nasa ya fi tsanani gaskiya." Cikin kiɗima ya furta, "Subhanallahi anti, shine ba wanda ya kira ni ya faɗa mun? Ko jiya fa mun yi waya da Abu, mun yi waya fa da Abu bai faɗa mun komai ba." Ta ce, "Babanka ke faɗin kada a faɗa ma a tayar ma da hankalinka. Zai samu lafiya da ikon Allah. Sai dai kuma har yanzu jikin ba dama gaskiya." Ya ce, "Yanzu dare ya yi anti, amma gobe da yardar Allah da safe zan shigo garin. Sai a zauna da shiri, idan na zo za mu wuto asibiti da shi ne. Don wannan karan ba zan yarda da zancen a bar shi a gida ba. Asibiti za mu zo da shi gobe a duba shi." Ta ce, "Allah ya kai mu Ahmadu. Gaskiya yanzu kan dare ya yi sosai." Suka yi sallama ya kashe wayar, lissafin da bai tsaya ya ƙarasa ba kenan ya nufi gidan uban gidan shi. Wanda yanzu ya zame mai kamar mahaifi a gare shi. Bai samu kowa a farfajiyar gidan ba, don haka ya nufi hanyar shiga gidan kai tsaye. Ahmad da yanzu ya goge ya zama ɗan birni sosai, ga ilimin bokon da ya samu har masters sai da ya yi. Ga na Arabiya. Don hakan ne yake aiki da ilimin shi duka biyun wurin gogayya da al'amuran shi na kasuwanci. Har ƙasar waje yake fita ya yi oda masu, ya yi musu odar kaya irin wanda suke buƙata a kasuwancinsu. Daga ƙofa ya tsaya yana ƙwala sallama, bai yarda ya shiga ba kai tsaye duk da ya san bai da shamaki yanzu a gidan. Sallama biyu, a na uku ya ji zazzaƙar muryar Salma na amsa mishi sallamar nasa. Ko ita ya yi dace ne ta fito. Ya yi dace ne ta fito sashin Amma a lokacin, wanda bai kasafai take zuwa ba, sai idan ta ga dama takan ɗan je su yi barkwanci da tsohuwar. Salma na farin ciki da zuwan Ahmad gidan, su kaɗai dai take ƙoƙarin Salma na farin ciki da zuwan Ahmad gidan. Su ko dai take ƙoƙarin ɓoye hakan a zuciyarta, ba ta son wani ya fahimci hakan, musamman ma Hajiyarsu da ta ɗauki ƙaran tsana ta saka wa yaron. Ahmad ya yi auren farko a nan Kano, inda ya haɗu da wata yarinya Alhaji Sani ya tsaya mai har aka yi auren shi da su Amma. Gurin haihuwar farko matar tasa Allah ya yi mata rasuwa, ta bar yaron da ta haifa. Har wannan lokacin bai ƙara wani aure ba. Ita Salma da farko bata ɗauka son Ahmad take yi ba, sai daga baya ta fahimci ta faɗa son almajirin gidan nasu, kamar yadda hajiyansu take kiran shi idan ya ɓata mata rai. Ya fahimce ta sarai, sai dai bai yarda ya bata fuska ba ko kaɗan. Sanin halin mahaifiyarta da ya yi ba mutunci ne da ita ba ko kaɗan. Don haka ne yake ƙara kaucewa duk wani abin da zai haɗa shi a gidan Alhaji Sani da ita. Balle kuma Salma ba irin choice ɗin shi ba ce, don yana son mace mai addini da tarbiyya. Ba wacce za ta iya yi wa babba rashin mutunci ba kamar uwarta. A cikin dakewa ya ce, "Ke, Alhaji yana kusa?" Ba tare da ya bari maganar komai ya shiga tsakaninsu a gurin ba ta ce, "Yana falon shi a sanyaye." Ta wuce bai ko ƙara waigo ta ba, ya bar ta a tsaye tana ƙare mai kallo. Muryar mahaifiyarta ne take faɗi, "Salma, yaya haka kuma?" Salma ta yi saurin faɗin, "Ni da ɗan rainin wayon nan ne daga zuwa yana tambaya, wai Alhaji na ciki ne? Kamar ya ajiye ni a nan. Wannan yaron ai gani yake yi wuyan shi yayi kauri yanzu. Shi yasa yake ganin kamar daidai yake da kowa a gidan nan." Salma ta yi kwafa ta wuce ba tare da ta tsaya jin sauran maganar uwar nata ba, don za ta iya jin abin haushi a wurin wanda zuciyarta ba zai so ba. Ahmad ya tsaya daga falo yana ma Alhaji yana yi wa Sai yaron wurin Hajiya Maryam ya leƙo don ganin mai abbansu yake a lokacin. Yana ganin Ahmad yaron ya washe baki yana faɗin, "Ka zo min da keke na?" Ahmad ya ce ba ko gaisuwa ba, idan haka suke kiran yaron da shi. Yaron ya ce ina wuni yana dariya. Sai daga ciki Alhaji ya magana yana faɗin, ba za ka ba shi wuri ya shigo ba, ka tsare shi da magana. Yaron yana ƙoƙarin juyawa Ahmad ɗin ya kama mai hannu suka shiga falon tare. Inda bayan Salman da ya ƙara yi ne ya shigo falon. Gaida dattijon ya da wuni wanda ke mashi kallon mamaki don ganin shi gidan a wannan lokacin don ba su daɗe da rabuwa ba. Wuri ya samu a ƙasan kafet ɗin ya zauna kamar yadda ya saba yi idan ya shigo falon. Ya fara gaida Alhajin da ke mai kallon mamaki har wannan lokacin a fuskar shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Assalamu.